Su ma waɗannan mutane a yaƙi da su, saboda waɗannan mutane wallahi tallahi sun fi 'yan shaye-shaye illa a cikin society. Illar su kuwa ita ce, yanzu misali mutum ɗaya ya zo unguwarku, da ya zo unguwarku ku ba ku sani ba, suna da good mu'amalat, suna da mu'amala mai kyau. Za ka ga suna faran-faran da mutane, amma a zuciyarsu abin da yake ransu ba wannan ba ne, munafukai ne. Abin da yake ransu daban, abin kuma da suke zuwa suke nunawa a fili daban. Idan suka zo suka shiga jikinku, za ka ga kuna tarayya da su yau da gobe, yau da gobe. To su akwai manufar da ya sa suka yi haka, ba wai tsakaninsu da Allah suka yi hakan ba. Za ka ga mutum ɗaya ya ɓata lokaci wata ɗaya, wata biyu akan yana so ya lalata wani yaro. To daga lokacin fa da aka ce shi wannan ya fara samun dama a shekara, take for instance, ya lalata mutum 10 a cikin society naku, to ya lalata mutum 10. Su waɗannan mutum 10 zuwa shekara mai zuwa kowa ya ƙara jan 10, shi ma ya kawo 10. Nawa kenan? 100. Sai ka ga ba za a ɗauki 3 to 4 years ba, za ka ga cewa ya zamana cewa duka yawanci mutane a cikin unguwar, za ka ga in wannan bayi za ka ga wannan yana yi. Za ka ga har sun samu sun yi forming wani group wanda zai zamana a ciki akwai likita, a ciki akwai soja, a ciki akwai ɗan sanda, a ciki akwai duk wani government official, za ka ga akwai su a ciki. To ka ga me ba ta da za a yi wani mutum ɗaya ya zo ya ce zai zo ya yaƙe su, ba zai yiwu ba. To mu kuma matsalar da muke samu a yanzu, duk irin wayannan abubuwan ba ma mentioning nasu, kuma mutanen nan suna nan, suna nan a cikin unguwanninmu da cikin jiharmu da ƙasarmu. Su ne waɗanda suke ƙara haifar mana da abubuwan ma da ba mu yi tunani ba, su suke ƙara haifar mana da shi. Kamar yadda muka yi magana a baya akan zina, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zina ta bayyana, idan zina ta yaɗu a cikin wata al'umma, to wannan al'ummar sun siyo kansu azaba Allah subhanahu wa ta'ala. To wallahi, wallahi waɗannan mutanen su ma haka suke. Saboda haka gaskiya sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda a yanzu gaskiya sun riga sun yi yawan da mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ba za su iya yaƙin su ba. Saboda duk inda kake tunani, duk ta inda ka je kana tunanin za ka yi yaƙi da su, sun fi ka ƙarfi a gurin. To mu yanzu dai a unguwanni abin da muke so a fara kiyayewa kuma a fara gane symptoms nasu. Suna nan suna yawo a cikin mutane. Za ka gan su su sha manyan kaya, su sha waye. Yanzu sai ɗan luwaɗi ya zo wucewa ta majalisa, majalisar mutane, yana zuwa ya sallama a gaisa da shi. Ka ji ana cewa ka ji wannan ai ɗan albarka ne, wane kaza, wane kaza. Ba ku san me yake a gefe ba. Amma yaro za ku ga ya zo ya wuce da pickup. Kuna tunanin ɗan shaye-shaye, kuna tunanin shi yake lalata muku zuri'a. To wallahi wannan ba shi ne wanda ya kamata ku fi tsana a kan waɗancan mutanen ba. Saboda waɗannan mutanen su matuƙar su fa a ƙarshe, ƙarshen lalata jama'a su waɗannan mutanen su ne.